Ka tashi neman aure, ka je ka ɗauko bukatan bakin nan ɗan ƙarami, aka tsaya ne ka kalli bakinta ya yake, ɗan ƙarami ne, kai kuma ka auna da naka, to naka ya fi girma, to shikenan naka, saboda ana so ne a ɗauki nakan ya hau bisa ya shige ciki. Kai, a bari ya nan. Sai kun zo Hadil Arwah za ka gani yana kwatanta har da bakin 'yan aljanna yake magana cewa ga yadda bakin su yake, ga yadda bakin mazan zai zama wajen abun nan, tunda za a canza halittar ɗan aljanna zai shiga aljanna, to har a bakin shi ma sai an canza mai baki. In da bakin shi ɗan ƙarami ne, sai a ɗan ƙara mai girma. Ita waccan mace in bakin ta wawa keken baki ne, sai a tsuke bakin ya koma ɗan ƙarami. Ba na son maganan ta tsawo ne, da an wuce nan ma, amma dai a bari ya dan sai kun zo. A ina za je? Ala sai da ka dawo. Ai yana daga cikin abin da ke sa mu'asharar zaujiya, ko baka nan ta riƙa tuna da kai irin waɗannan abubuwan. Haɗa jikin nan da kake gani a rungume juna, ko ba komi, wannan rungume junan, ita mace abin da take ji a wannan ba a kwatanta irin wannan abun. In dai kana mijinta, sannan ka haɗa ƙirjin, ka riƙe ta da wannan jikin, ta ji wannan ɗumin, ha ba malam, abin ba a ca komi. Malam Sani, balle ai mu'anaka, haɗa wuya. Baga ɗan aljanna an ce in ya je lahira ya haɗa wuya da shi da matar shi ya aljanna ba, kafin ya sake ta ta sake shi, sai ya gama shekarun da ya a duniya. Shekarun nan sun ƙare. Wani ranar nan ya ce man wai malam, wani karatu wallahi ana yi dai, kuma akwai yaran mu, akwai matan mu, akwai waye dai, sai a riƙa dai dan abu nan ba za a bari ba, inda ya zo a littafi sai an faɗi daidai. Malam Sani ya ce a faɗi, ba makaranta ba ce, makaranta komi take magana, sai dai abin da ya saba ma shari'a. Kai ne Malam Sani ko? Wannan yana cikin mu'ashara zaujiya. Za ku gani har Ummul Muminina ba ta manta da wannan abin, tana tunawa. An tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya ce a ji a tambayi Ummu Salma abun nan ba, cewa Manzon Allah yakan sumbance su a cikin azumi da azumi da abun nan. Ita sai ta ce, sai ya ce in ta ce ba a yi mata, ka tambaye ta ka ce amma Ummul Muminina ta ce ana yi mata ita. Sai ta ce da ya je ya tambaye ta, sai ta ce ni baya yi min, amma dai ina ganin ya nema Ummul Muminina Aisha, saboda ita Aisha nan yadda yake son ta, son nan ba dan kadan ba ne. So mata da cikin mu'asharar zaujiya akwai mu'anaka, sannan akwai taqbil, akwai mu'anaka. Mu'anaka shine sa masu wuya da nan wuyan kai shigo ta nan, ita na ta shigo ta can, ko kuma sumbantar ta. Sumbantar ka ga dama a fuska, in ka ga dama a ina, in ka ga dama a goshi, in ka ga dama a hanci, in ka ga dama a kunne. In ka dan tabo kunnen nan malam, sai ka ji za ta mutu. Malam Sani, to sai ta ji tana son zama da kai sosai saboda wannan mu'ashara. Ka gwada, gwada ka gani, ka laso kunnen nan ka gani wata ran. Eh, ka gwada ka gani. Sai je can amma wata rana ka taba mata kunne ka ga yadda zaka ga tayi, ka taba kunnen ka gani. Ka je kawai ka lashi kunnen nan ka ga yadda zaka ga tayi. Malam Sani, kai mata haka nan ka gani. Aji tana ƙara son ka, ta sumbanta kuma. Saboda haka aka ce maza su gyara baki, matan ma su gyara baki, kowa ya gyara baki, saboda mu'asharar zaujiya tana ɗaukar waɗannan abubuwan da yawa. Amma shi kenan nunu, shi yasa na ce maka wani malami da ya wa'azi wata rana ya gaya wa mata, ya ce ana sumbantar namiji, namiji yana sumbantar namiji, ya zo da cefane kawai ya ga ta wai za ta tarbai ran nan, ya ga ta yi haka kawai za ta tarbai, ya ga ta yi haka da haƙuri, sai yadda leda ya ruga da gudu, ya waje da gudu, ya ce yau kuma cizo, har da cizo. Wanda shi bai taba ganin an yi haka ba, bai taba ganin an tarbe shi ba, bai taba ganin an ta yi dariya ba sadda ya zo. Yanzu da ya ga kawai ya aje, kawai ta rugo da gudu ta yi haka, ya ce kai, sai yadda leda.